Barista Hamza Nuhu Ɗantani lauya ne da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya, ya yi Allah wadai akan wannan salon ɗaukar doka a hannu da waɗannan mutane suka yi da suka kai ga hallaka marigayiya Ummu Kulsum a lokacin da ta fito makarantar da take koyarwa ta Islamiyya a unguwar ta Maraban Jos da ke jihar ta Kaduna. Wani al'amari da ya ce irin rashin tausayi da rashin imanin da aka nuna mata, doka ba za ta lamunci wannan ba. Ya kuma bayyana cewa daga abin da shaidun gani da ido ke faɗa, hatta babban baturen 'yan sanda na yankin akwai tambayoyin da ya kamata tilas ya amsa su.
Har DPO ya zo ya ɗauke ta ya ja ta, matan tana cewa, "DPO, ina ne zaka kai min yar uwata, ko kuma ka kai min yar uwata wayannan mutanen kashe ta za su yi." A haka DPO ya ɗauke ta, matar ya fita da ita, kuma aka kashe ta a gaban DPO din, a gaban 'yan sanda.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani lauya ne da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya, ya yi Allah wadai akan wannan salon ɗaukar doka a hannu da waɗannan mutane suka yi da suka kai ga hallaka marigayiya Ummu Kulsum a lokacin da ta fito makarantar da take koyarwa ta Islamiyya a unguwar ta Maraban Jos da ke jihar ta Kaduna. Wani al'amari da ya ce irin rashin tausayi da rashin imanin da aka nuna mata, doka ba za ta lamunci wannan ba. Ya kuma bayyana cewa daga abin da shaidun gani da ido ke faɗa, hatta babban baturen 'yan sanda na yankin akwai tambayoyin da ya kamata tilas ya amsa su.
Al'amari ne wanda ya yadu a kafar sada zumunta, wadda mafi akasarin mu mun kalle shi a Facebook ne, wadda kuma ya saka mutane suna ta tagging ina, wadda ya bani dama yi wannan ibtila'in, mummunan ibtila'in wanda ya ciki ya tayar min da hankali. Har yanzu idan na rufe ido na, wannan incident din nake kallo. A wannan ya saka na yi ƙoƙarin neman sahihin labari. Zaka ga labarukan sun bambantu, amma kuma labari mafi inganci a ciki ne waɗanda abin ya faru a gabansu, musamman ita 'yar uwar mijin a matar da Allah ya mata rasuwa, Allah ya mata rahama. Yadda take bayani a bidiyo wadda ni na tabbata jama'a da yawa sun kalla, ta ce da hannun da tare suke da ita marigayiyar a police station, har DPO ya zo ya ɗauke ta ya ja ta, matan tana cewa, "DPO, ina ne zaka kai min yar uwata, ko kuma ka kai min yar uwata wayannan mutanen kashe ta za su yi." A haka DPO ya ɗauke ta, matar ya fita da ita, kuma aka kashe ta a gaban DPO din, a gaban 'yan sanda, wadda wannan ba ƙaramin nakaso ba ne ma a dokokin 'yan sanda, wanda ka duba sashi na 4 da sashi na 5 da sashi na 6, ya ba wa 'yan sanda damar kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ya ba su damar kare hakkokin ɗan adam wadda kundin tsarin mulki ƙasa ya bayar ƙarƙashin sashi na 34, 35, 36 na kundin tsarin mulkin ƙasa, wadda su hurumin 'yan sanda ne, damar 'yan sanda ne, doka ya ba su dama su kare wannan martaban a 'yancin su na 'yan adam. Kuma bacin haka, kare rayuwa da dukiyar al'umma ya rataya ne akan wuyan 'yan sanda. Amma a haka ɗauki matar ya mika ta, a bayanin da ita 'yar uwar matar ko kuma 'yar uwar mijin matar take bayarwa. A haka zalika shi mijin ma ya fito ya yi wannan bayanin, kuma makusanta mijin da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka shaidi wannan al'amarin sun fito sun yi wannan bayanin, wanda zai yi wahala a ce wannan bayanin an wurgar da shi a ƙarƙashin kafet. Lalle ne sai an yi bincike. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka nemi hukumar 'yan sanda ko shugaban 'yan sanda ya kafa kwamiti na bincike, a tabbatar an binciki hukumar ita kanta, wannan hukumar, that is a police station ɗin da ke nan Mararraban Jos, da kanshi DPO da kuma jami'an tsaron da suke wajen. Duk da ma rahoto ya nuna cewa kamar mutanen gari fin ƙarfin su suka yi kuma suka kama su hare-hare, wanda ya tilastawa su jami'an tsaron fidda matan saboda su ma su samu su kare sauran rayuka da kuma dukiyoyin al'umma da ke wajen. Wanda mu a wannan ɓangaren mu muna da shakku sosai akan wannan abu, bincike ne kawai zai tabbatar da wannan. A babi na biyu kuma mun yi magana ne akan yanayin zamantakewar al'umma, musamman na 'yan arewa, waɗanda ba su da tabbas, ba su da shaida, ba su da wata alama da za su iya kafa hujja a kai. Haka kawai don kun ji an ce mata ta zo ta sace yara ko kuma ana zarginta da sace yara, ba ku tsaya kun tabbatar ba, ba ku tsaya kun ga yaran da aka sace ba, ba ku tsaya kun ga ya aka sace wannan yaran ba. Kawai ku zo ku afkawa mata, ku zuba mata fetur, ku zuba mata taya, ku kona ta, kuma kuna kallo kuma kuna jin daɗi akan cewa kun kashe matar da ake zarginta da sace yara, wanda daga baya ku da kanku kuka ce zargi ne. A A wannan tsayuwar da kuke, ku da kanku daga baya ku zo ko je labarin cewa abin da aka yi mata sharri ne. Kaga wannan abubuwan duk bai dace ba. Al'umma na arewa ne masu neman adalci, ya kamata a fara ganin adalci daga wajen ku. Ya kamata a ce an fara ganin yunkurin yin sassauci da kuma adalci a tsakaninku, amma ku ne kuke kwakewa da neman adalci kuma kuke wa 'yan uwanku a rashin adalci. Wannan mutuwar matan nan, da wanda ya sa hannu, da wanda ya kalla, da wanda zai iya taimako bai yi taimako a lokacin ba, hakkin matan nan na wuyansu. Kuma insha Allahu, da yardan Allah, ba za su taɓa samun kwanciyar hankali da suke buƙata ba, saboda wannan kisan matan nan kisa ne na wulakanci, kisa ne da bai dace ba, kuma an tsoye mata hakkinta, kuma an shiga rayuwanta, kuma an raba ta da jin daɗin rayuwanta da kuma 'ya'yanta. Kuma yanzu an bar mijinta cikin masifa da tunani. Na san mijinta har ya mutu ba zai taɓa manta wannan abun ba. Ga 'ya'yanta ƙanana, har su mutu ba za su taɓa manta wannan abu ba. Ga ɗalibai da take koyarwa, wataƙila yanzu an bar wani gurbi da ba za su taɓa samun malama irin su ba. Ga irin illar da aka yi wa society, ga illar da aka yi wa al'umman arewa da kuma Najeriya. Duk wannan abubuwan abu ne na duba wanda kuma Allah ba zai taɓa barin wannan abun ba. Na uku kuma, na yi magana ne akan yanayin yadda mutane ya kamata su dinga bin dokoki da tsaro, kuma ya kamata su dinga ba wa 'yan sanda. Kuma idan 'yan sanda sun ce kar ku wuce daga nan zuwa nan, bai kamata a ce kun wuce wannan ba. Kuma bai kamata a ce mutane sun yi tururuwa sun shigo police station, kamar yadda su da kansu a bidiyo suke faɗa akan cewa sun zo police station so su ida a ba su matan, ko kuma a'a, suna so su afkawa police station ba. Police station waje ne wanda doka ne ta kawo shi, kuma suna aiki ne bisa doka. Ba wani ɗan talaka ko kuma mabiyi ko kuma zan ce kaman al'umma su zo su ce za su yi attacking wannan police station. Wannan abun bai kamata ba, bai dace ba. Duk wannan abubuwa ne da ya kamata mutane su riƙa hankali da shi, kuma su riƙa sa kula da shi, kuma ya kamata su riƙa biyayya ga jama'an tsaro. Kuma amma wannan ba zai iya hana mu aikawa shi Inspector General Police wasiƙa mu akan a binciki wannan DPO ba, saboda shi ma ya ba da gudunmuwa sosai wajen mutuwan wannan matan. Rayuka da dukiyoyin al'umma, ya ba su damar kare hakkokin ɗan adam wadda kundin tsarin mulki ƙasa ya bayar ƙarƙashin sashi na 34, 35, 36 na kundin tsarin mulkin ƙasa, wadda su hurumin 'yan sanda ne, damar 'yan sanda ne, doka ya ba su dama su kare wannan martaban a 'yancin su na 'yan adam. Kuma bacin haka, kare rayuwa da dukiyar al'umma ya rataya ne akan wuyan 'yan sanda. Amma a haka ɗauki matar ya mika ta, a bayanin da ita 'yar uwar matar ko kuma 'yar uwar mijin matar take bayarwa. A haka zalika shi mijin ma ya fito ya yi wannan bayanin, kuma makusanta mijin da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka shaidi wannan al'amarin sun fito sun yi wannan bayanin, wanda zai yi wahala a ce wannan bayanin an wurgar da shi a ƙarƙashin kafet. Lalle ne sai an yi bincike. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka nemi hukumar 'yan sanda ko shugaban 'yan sanda ya kafa kwamiti na bincike, a tabbatar an binciki hukumar ita kanta, wannan hukumar, that is a police station ɗin da ke nan Mararraban Jos, da kanshi DPO da kuma jami'an tsaron da suke wajen. Duk da ma rahoto ya nuna cewa kamar mutanen gari fin ƙarfin su suka yi kuma suka kama su hare-hare, wanda ya tilastawa su jami'an tsaron fidda matan saboda su masu samu su kare sauran rayuka da kuma dukiyoyin al'umma da ke wajen. Wanda mu a wannan ɓangaren mu muna da shakku sosai akan wannan abu, bincike ne kawai zai tabbatar da wannan. A babi na biyu kuma mun yi magana ne akan yanayin zamantakewar al'umma, musamman na 'yan arewa, waɗanda ba su da tabbas, ba su da shaida, ba su da wata alama da za su iya kafa hujja a kai. Haka kawai don kun ji an ce mata ta zo ta sace yara ko kuma ana zarginta da sace yara, ba ku tsaya kun tabbatar ba, ba ku tsaya kun ga yaran da aka sace ba, ba ku tsaya kun ga ya.